أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya al'ummar musulmi murna da farin ciki da shigowar wannan wata na rahama da albarka, watan Allah subhanahu wa ta'ala, wato watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodin da za mu yi a cikin wannan wata, kuma ya haɗa mu da rahamansa da gafaransa. Muna tattaunawa ne akan maudu'i mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fatan kasancewa ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa shams.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka, kamar yadda muke taya ku murnar shigowa wannan wata mai albarka.
To barkan mu juna Malam Shamsu.
Na'am. Gafarta malam, kamar yadda muka sha ambata ma masu kallo cewa muna da cikin wannan babban maudu'i din da su malam suke bayani akan shi dangane da ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda a zaman da ya gabata su malam suna bayani akan jaruntaka Imam Ali alaihi salam a yaƙin Badar da kuma wasu daga cikin sahabban manzo tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah su malam za su iya tsora masu kallon ma inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Yan uwa, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Badar, wanda kuma muna ƙoƙari ne mu karanta abubuwan da malamai suka ambata domin ya zama cewa mun tabbatar da abin da muka yi ishara da nuni a kai akan abin da yake da alaka da shi yaƙin Badar ɗin, khususan abin da yake da alaka da jarunta ɗin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wanda na faɗa, yaƙin Badar duk wani mutum da ya rubutu a kai za ka ga yana ƙoƙarin ya nuna shine tubali na asasi na musulunci.
Na'am.
Wato nasarar da aka ci a wannan yaƙi ɗin shine abin da ya tabbatar da cin nasarar musulunci.
Na'am.
Ta yadda duk wani abu da ya auku a musulunci da duk wata gudunmuwa da aka bayar, to ƙashin bayan wannan gudunmuwar shine yaƙin Badar.
Na'am.
Ta yadda da a ƙaddara cewa an yi galaba akan al'ummar musulmi a wancan lokacin, wannan yana nuna duk wani abu da ake magana na musulunci ya zama tun daga wannan lokacin
ya ƙare.
Duk wani abu da bayan wannan lokacin ya samu, to yaƙin Badar yana da ya taimaka gurin samuwar wannan abin.
Ya taimaka.
Wannan yake nuna wanda ya ba da gudunmuwa mai tsoka a yaƙin Badar, to duk wani abu da ya biyo yaƙin Badar so yana da rawa da ya taka a ciki. Wannan ina faɗar shi ne saboda wani lokaci muka yaren ɗalibai za ka ga akwai mugalaɗoɗi, zantuka da wasu suke faɗa nan da sama, nan da can, balma za ka iya cewa zantuka a saman iska.
Na'am.
Na wani lokaci suna ƙoƙari, musamman sakamakon aƙida, Su nuna cewa su ƙallata wasu abubuwa da Imam Ali alaihi salam ya yi.
Na gudunmuwan da ya bayar.
Na gudunmuwar da ya ba da ta hanyar ko sassaƙa wasu abubuwa da wani lokaci sukan manta da menene tushe, balma za ka iya cewa har da ƙaryayyaki, alhaku wal insafu, wanda wani lokaci mutum bai gane abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne sai an ce ya zo ya tabbatar da shi Da dalili a waƙi'ul ardi ya tabbatar da aukuwar shi.
Da dalili.
Almuhimmin abin da nake so in yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, cewa yaƙin Badar kamar yadda kowa ya faɗa, wannan yasa kuma Badariyun ya zama suna da kima da daraja a gurin al'umman musulmai, cewa shine tubali na asasi na cin nasarar musulunci.
A cikin sahabbai.
Duk wani abu da ya biyo baya da duk wani bahasi da za a yi a musulunci, to yana koma ya zuwa ga nasarar da aka ce a yaƙin Badar.
Yaƙin Badar.
Wani abu na farko. Abu na biyu, mun yi ishara da nuni da cewa babu shakka babu kokwanto al'ummar musulmai a yaƙin Badar sun taka rawa, kowanne daidai da taufiki da dacewar da ya samu na rawar da zai iya takawa. Da muka ɗauki Imam Ali alaihi salam a matsayin misali, ba muna cewa wai sauran sahabbai ba su taka rawa ba, Imam Ali alaihi salam ne kawai ya taka rawa ba, a'a.
Na'am.
Illa kawai mu muke cewa in ka kalli yaƙin nan, to za ka ce jigo na asasi a yaƙi ɗin nan na Badar mutane guda biyu ne. Na farko mai mukamin qaba qausaini aw adana da wa ma ramaita idh ramaita ta yi aikin ta, na biyu Imam Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma ba muna cewa saura ba su ba da gudunmuwa ba, babu shakka dole in aka yaƙin Badar mutane na farko da za su biyo baya akwai shugaba Hamza alaihi salam. Illa kawai insafi, in aka ɗauko waɗannan biyu ɗin ana fara maganar Imam Ali alaihi salam, so duk wanda za ka ɗaga a gudunmuwar da ya ba da in dai sahabi ne, to kasanta Imam Ali alaihi salam ce. Wannan kuma ba ina mubalaga ba ne ko kuma cika baki ba, la, bal mutane su je su bincika. Bal ma wani ya bincika da sunan yana so ya gano cewa saboda ya tabbatar ya ce abin da Judi ya faɗa ba gaskiya ba ne. Mutum ya ɗaukan makanshi wannan aiki ɗin. Ma damar zai je na farko ya yi bincike, na biyu ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki, ba wata mas'ala ko ƙwaya ɗaya raktilo. Ma damar dalili da hujja ne, ƙwaƙwalwa na aiki, wacce za ka ɗauka Imam Ali alaihi salam ka ɗaga shi, sannan ka ɗauka wani sahabi ka kwatanta shi da shi, kowace irin matsala ce.
A gudunmuwar da ya bai a yaƙin Badar.
A kowace irin matsala malam Sanso, kar ka tsaya iya Badar. Duk abin da ya auku addinin musulunci maulana, kar ka daga farko har ƙarshe.
Kakaf.
Illa kawai da sharadi guda biyu. Mutum bincike zai yi, ba magana a saman iska ba. Sannan ya bari ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki. Wannan kuma ba muna na kamar yadda na faɗa ba mubalaga ba ce. Kamar yadda kuma na faɗa, mutum ya je ya bincika da sunan ya tabbatar da cewa abin da na faɗa ba haka ba ne.
Na'am.
Wannan kuma waƙi'iya ce. Ba kuma tare da mutum ya ce kila wala Allah wani zai iya cewa tunda Imam Ali alaihi salam nafsar rasul ne, wannan yana nuna ba za a yi kiyasi akan shi bala har ka aje ma nafsar rasul din. Kawai ka kalli me ya auku ne waƙi'i da waƙi'iya ka je ka yi bincike.
A musulunci.
Wannan mun yi ishara da nuni ya zuwa wannan yasa ƙoƙarin bayyana abin da rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a wannan nasara ɗin, muka shiga kawo abubuwan da malamai suka faɗa, wanda mun faɗa ba muna cewa saura ba su ba da gudunmuwa ba, tunda wani lokaci ɗaya daga cikin abin da za ka ga wasu suna ta da jijiyar wuya, me yasa kawai na Imam Ali alaihi salam kuke faɗa? Ta yadda kuma lokaci guda in muka zo muka ce za mu faɗi na wani, so wani lokaci kuma za su ga kamar muna ƙallala sha'anin wani ɗin ne, wanda kaga ban sanya suke so a yi ba, ko dai su bari kawai a ci gaba da faɗan na Imam Ali alaihi salam, ko kuma in za a ƙayasa to su Su bari duk abin da malaman nan suka faɗa akan sauran sahabbai ɗin ya zama an faɗe su.
Mm. Na'am.
Wanda kuma babu shakka na faɗa ba cika baki a ciki, ba mubalaga ba. Ko menene in dai ka ɗauko Imam Ali alaihi salam ka ɗaga shi, ka tabbata duk wanda ka ɗauko a sahabi ba zai kai Imam Ali alaihi salam ba. Wannan waƙi'iya ce.
Mm.
Ma damar karatu za a yi, ba na cewa a ƙirƙiri abin da mutum na jin shi ya san cewa ai wannan wallahi ƙarya ce. Waƙi'i da waƙi'iya, real da reality ba sa taimakon shi bala. Ma damar waƙi'iya za a kalla da abin da ya tabbata a duniyar karatu, ko menene ka ɗauka, to sai ka tarar da cewa Imam Ali alaihi salam ya yi zarra a kai.
Ya yi zarra. Na'am.
Wani abu da ya kamata in yi ishara da nuni kafin in ci gaba, mun faɗa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun a farkon fitowa ya so a ce waɗanda za su fara fita a fagen dagawa suna da alaƙa da family ɗin shi, wanda mun yi ishara da nuni da bayanai mabambanta masu nuna cewa wannan ɗaya ce daga cikin siyasa ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama cewa a irin wannan guri ɗin, musamman a karawar farko, da in ya zama cewa ma matsala aka samu, to zai zama cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da family ɗin shi sun yi tahammuli a kai.
Mm. Na'am.
Ƙari akan wannan, ƙoƙarin ya zama cewa ya gabatar da family ɗin shi a gurin da ake ganin akwai menene haɗari da kuma komai zai iya faruwa, ya fara da gida kafin ya zama cewa sauran al'umman musulmi sun biyo baya.
Na'am.
Wanda a iya zantukan da muka karanta na malaman sunna a kwana biyu da a sati biyu da suka wuce, ba mu kawo ibarar wanda yake ishara da nuni ya zuwa ga wannan ba, wanda ba laifi mu fara da shi.
Na'am.
A Ibn Kasir yake cewa yana maganar cewa wannan fitar farko din bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce qum ya Ubaida wa qum ya Hamza wa qum ya Ali, sai yake cewa annan nafara, a taimaka askamuna, min al-ansari lamma kharaju kariha dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kariha dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'annahu awwalu mawqifin واجه فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم أعداءه، فأحب أن يكون أولئك من عشيرته فأمرهم بالرجوع وأمر أولئك الثلاثة بالخروج.
Na'am.
Yake cewa wannan malami ɗin Ibn Kathir yake cewa ya ce da bayan ya kawo maganan ma'aiki ya ce Ubaida ya tashi da shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam. Mun yi ishara da nuni akwai mutane guda uku da suka fita daga cikin ansar karɓar mubaraza ɗin.
Mm.
Wannan malamin yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai so haka ba. Me yasa? Saboda wannan shine fitowar farko da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fuskanci maƙiya addinin musulunci.
Na'am.
Saboda haka ma'aiki ya so ya zama cewa na farko da za su fara karɓar wannan aiki ɗin, waɗanda za su fara fita ɗin nan ya zama dangi ne daga cikin dangin shi.
Na'am.
Me yasa? Saboda ya nuna ma sauran muhajiruna da ansaru cewa la, ba wani abu ba ne da kila ina so in yi amfani da ku ba gurin haƙƙaƙa wata maslaha ta ƙashin kaina ba, la, wani abu ne da na yi imani da shi, kuma yanzu a nan da aka zo da kowa a lissafi na zahiri yana tsammanin za a yi galaba akan al'ummar musulmi, suwa na fara turawa?
Mm. 'Yan uwana.
Dangi da yan uwana.
Mm.
Ƙari akan wannan, zai zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tahammulin jinin da Ƙuraishawa za su bi.
Mm.
Wannan yasa kuma duk wanda ya karanta sirar Imam Ali alaihi salam, kuma wannan yasa Banu Umayya suka zo suka yi duk abin da suka yi akan Ahlul Baiti alaihi salam, saboda menene?
Bayan ma'aiki.
Biyan wannan bashi din.
Mm.
Wannan yasa wasu ruwayoyi suna faɗa har Khalifa Usman yana ce mai ya zan yi da ƙiyayyar da Ƙuraishawa suke yi ma saboda abin da kai musu menene a Badar.
Mm.
So wannan wata abu ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ya zama cewa shi da familin shi su yi tahammulin wannan nauyi din.
Na'am.
Wanda wani abu ne da Ƙuraishawa Makka za su bi jini, dama suna bin jini.
Mm.
Wannan nassi din yana ishara da nuni ya zuwa ga abin da muka faɗa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ya zama siyasar shi ta gina a kai a yaƙin Badar, ba iya yaƙin Badar ba, a kowane irin yaƙi.
Na'am.
Wannan ya zo ne a Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ibn Kasir ne a Dimashki, A wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turatul Arabi, a bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai da shekara ta 1988 miladiya, jazi'i na uku, shafi na 333.
Na'am.
A zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da abinda wani ɗaya daga cikin malamai ya kira da tarihi muwaththaq, wanda za a iya cewa ya yi tankaɗe da rairaya a ciki.
Na'am.
Wannan na zaɓi in rinka karanta na masu tankaɗe da rairaya ne saboda mafi yawa a wannan zamani ɗin akwai waɗanda da aka motsa za su ce littattafai ne da ba a tace ba. Musamman ma sun ƙware a kan cewa ai ba a tace littattafan ba, ɗauke suke da daidai da ba daidai ba, ila akirul qa'ima. Wannan yasa fil amil aglab nakan yi ƙoƙari na waɗanda suka yi tankaɗe da rairaya ɗin, bayan na gama kawo na asali, ya zama cewa na rufe bahasi da abin da suka kawo.
Na'am.
Mun yi ishara da malamin da ya kira rubutun da ya yi rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka, wacce ya kira da tarihi ne wanda ya yi tankaɗe da rayaya ya tace, wanda ya samar da unwani cewa mushrikan da Imam Ali alaihi salam ya kashe ko kuma waɗanda ya kama a yaƙin Badar.
Na'am.
Yake cewa mutum na farko, a taimaka a haska mana, ya ce shine Walid ibn Utba. Ya ce wannan Ibn Ishaq da Waqidi sun ambace shi a cikin waɗanda Imam Ali alaihi salam suka kashe. Na biyu akwai As ibn Sa'id, wanda Ibn Ishaq da Waqidi sun ambata cewa Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya kashe shi.
Na'am.
Mutum na uku shine Amir ibn Abdullah, yake cewa Imam Ali alaihi salam a riwayar Ibn Ishaq da Waqidi shi ya kashe wannan mutumin ɗin. Ya ce Waqidi ya kawo wata riwaya da take ishara da cewa Sa'ad ibn Mu'adh shi ya kashe wannan mutumin, wanda kaga a nan ya gaya ma Waqidi ya kawo riwaya biyu. Ruwayar farko cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe shi kamar yadda ya dace da abin da Ibn Ishaq ya faɗa. Ya ce kuma akwai wata ruwaya da take cewa Sa'ad ibn Mu'adh ne.
Na'am.
Mutum na huɗu akwai Tu'aima, yake cewa Ibn Ishaq ya ambaci ruwaya biyu akan wanda ya kashe shi. Ta farko cewa Imam Ali alaihi salam ne, ta biyu kuma cewa shugaba Hamza alaihi salam ne. Yake cewa Waqidi ya ce kada'an tabbas bincike da dalili yana tabbatar da abin da ya fi inganci a gurin shi shine cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe shi.
Na'am.
Na biyar akwai Naufal ibn Khuwailid, wanda Ibn Ishaq da Waqidi sun ambaci cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe shi, wanda zahiri yana so ya ce ma duk gurin da ban ce ma akwai wata ruwaya ba, wannan yana nuna ba saɓani Imam Ali alaihi salam ne. Akwai Umair ibn Usman, ya ce Ibn Hisham ya ambaci ruwaya biyu akan wanda ya kashe shi. Ta farko cewa Imam Ali alaihi salam ne, na biyu kuma cewa Abdurrahman ibn Auf ne. Yake cewa Waƙidi binciken shi yana tabbatarwa jazman kada'an tabbas lalle Imam Ali alaihi salam ya kashe Umair.
Na'am.
Umair. Mutum na bakwai ya ce Harmala. Ya ce Ibn Hisham ya ambaci ruwaya guda biyu. Harmala ibn Amr ya ambaci ruwaya guda biyu, cewa ta farko akan wanda ya kashe Harmala ibn Amr, ya ce ta farko cewa Ibn Zaid ya kashe shi, ta biyu cewa Imam Ali alaihi salam ne. Waƙidi yake cewa kada'an tabbas Imam Ali alaihi salam shi ya kashe shi. Wacce ruwaya yana nuna cewa bata tabbata, bata inganta ba.
Na'am.
Mutum da takwas Mas'ud ibn Abi Umayya, Imam Ali alaihi salam ya kashe shi kamar yadda Waƙidi da Ibn Hisham suka ambata. Muka tafi mutum na tara, akwai Abu Qais ibn Fakih, ya ce Imam Ali alaihi salam ya kashe shi. A ruwaya ɗin Ibn Ishaqa Imam Ali alaihi salam ya kashe shi, amma Ibn Hisham yana ishara da nuni da cewa akwai ruwayar da take ishara da cewa Ammar ibn Yasir ya kashe Abu Qais.
Na'am.
Mutum na 10 shine Hajib ibn Sa'ib, Imam Ali alaihi salam ya kashe shi kamar yadda yake a ruwaya ɗin Ibn Ishaq da Waqidi.
Na'am.
Mutum na 11 Abdullahi ibn Munzir, Imam Ali alaihi salam ya kashe shi a ruwaya Ibn Hisham da kuma Cewa Waƙidi ya ce tabbas lalle jazman Imam Ali alaihi salam ya kashe shi.
Na'am.
Mutum na 12 akwai As ibn Munabbih. Imam Ali alaihi salam a ruwaya Ibn Hisham shi ya kashe shi. Waƙidi yake cewa tabbas lalle Imam Ali alaihi salam ya kashe shi. Mutum na 13 shine Abul As ibn Qais. Ibn Hisham ya kawo riwaya guda uku. Ta farko cewa Imam Ali alaihi salam ne, na biyu cewa Nu'man ibn Malik ne, ta uku cewa Abu Dujana ne.
Na'am.
Waƙidi yake cewa a Abu Ma'ashar daga ashab ɗin shi ya ba shi labarin cewa lalle Imam dukan ashab ɗin nashi sun ce menene Imam Ali alaihi salam ya kashe shi. Ta yadda zai zama cewa in muka kalle la'akari da kalmar ashabu zai zama masu ba da labarin ba menene ba mutum ɗaya ba ne, la aƙalla za ka fara lissafi daga mutum uku abin da ya yi sama masu cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe shi.
Abin da ya sama. Na'am.
Mutum na 14 shine Aus Ibnu Lauzan. Yake cewa Ibn Hisham a kisan shi ya ambaci ruwaya guda biyu. Na farko cewa Imam Ali ne, ta uku Hussein ne da Usman suka yi tarayya a gurin kashe shi. Waƙidi yana da ruwaya guda biyu, ta farko Usman ne da na biyu Imam Ali. Usman da Imam Ali. Ruwaya ta biyu kuma Uthman ne kawai ya kashe shi. Wannan abubuwan da ya kawo ta yadda a nan kaga bai kawo tabbaci wani malami ya ce kada'an ba, wanda kaga yana da buƙatar mutum ya yi bahasi ya kai ga natijar cewa wanne ne ya fi inganci a cikin ruwayoyin nan.
Na'am.
Mutum na 15 Muawiya ibn Amir. Ibn Hisham ya ambaci ruwaya guda biyu, da farko cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe shi, ta biyu kuma cewa Ukashan.
Na'am.
Mutum na 16 akwai Zaidu maula ɗin Umair. Imam Ali alaihi salam ya kashe shi kamar yadda Waƙidi ya tabbatar cewa babu shakka babu kokonto a kai. Akwai Yazid ibn Tamim at-Tamimi. Waƙidi ya ambaci ruwaya guda biyu akan kisan shi. Ta farko ya ce Ammar ibn Yasir ne, ta biyu ya ce Imam Ali alaihi salam. Mutum na 13 akwai Abu Qaisin ibn Walid. Imam Ali alaihi salam ya kashe shi kamar yadda jazama bidhalika al-Waqidi. Waqidi yake cewa tabbas kadan Imam Ali alaihi salam ya kashe shi.
Na'am. Na'am.
Na 19 akwai Munabbih ibn al-Hajjaj. Waqidi ya ambata a kashe shi ruwayoyi guda uku. Na farko akwai Abul Yusr, akwai ta biyu cewa Imam Ali ne, ta uku kuma Abu As-Sa'idi ne. Mutum na 10 Nabi ibn al-Hajjaj, Imam Ali alaihi salam ya kashe shi. Wannan na 21 yana bayanin wanda Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya kama shi a fage daga, wanda Imam Ali alaihi salam ya kama shi a matsayin ganimar yaƙi kamar yadda Waƙidi ya yi tabbatar.
Na'am. Na'am.
Mutum na 22 akwai Annadra ibn Haris. Imam Ali alaihi salam ya kashe shi sabran, wannan ba a fagen daga ba. Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan an gama Badar, akwai waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a bibbi su daga baya, waɗanda ba a samu damar kashe su a cikin a fagen daga ɗin ba. Yake cewa wannan Imam Ali alaihi salam ya kashe shi amma ba a fagen daga ba, kamar yadda Ibn Ishaq da Waqidi ya faɗa.
Na'am.
Akwai Uqba, ya ce Ibn Ishaq shi ma ya faɗa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarnin cewa ya zama cewa an kashe shi.
Na'am.
Yake cewa Ibn Ishaq ya ce an umarci Asim ibn Thabit ne. Ibn Hisham shi kuma yake cewa la, Imam Ali alaihi salam aka ce ya kashe shi kamar yadda Zuhri ya faɗa da wanin shi daga cikin ma'abuta ilimi.
Na'am.
Wannan ko iya nan muka iya tsayawa, la aƙalla za ka ce kaɗan akwai 10 da Imam Ali alaihi salam babu shakka babu kokonto da ya kashe su.
Na'am.
Wannan ƙadarul mutayaqqan, wannan mu kau da kai da waɗanda aka yi saɓani a kansu, wanda ake cewa akwai ruwaya da kila ba a gama tantancewa ba, la aƙalla za ka ce akwai 10.
A kansu.
Waɗannan mutanen wasunsu malamai a zantukan da muka karanta a baya sun yi ishara da nuni ya zuwa ga cewa irin yadda suka yi ta'amuli da gogayya da al'ummar musulmi.
Na'am.
Wana ina ya zo dauru Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fi gazawat wa sarayan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dirasa tarihiyya tawthiqiyya, Dr. Abdulaziz Suleiman ne.
Daga shafi na 26 zuwa shafi na 28.
Na'am.
Wannan kaga la aƙalla wani abu ne da shi wannan Dr. Abdulaziz ya kira da dirasa ce tarihiyya kuma tawthiqiyya. Saboda haka ba kawai kwasowa ya yi ya zuba ba, sai da ya tankaɗe Da rairaya.
Da rairaya.
Iya wannan muka tsaya a kai, za mu ga cewa muka ɗauki sahabban nan kacokar ɗinsu daga farkonsu har zuwa ƙarshensu, ba wani da malaman tarihi ba tare da mubalaga ko cika baki ba da suka ambaci yayi wannan aiki din.
Na'am. Ya kashe wannan adadi a Badar.
Kashe wannan adadin a Badar. Babu.
Babu duk cikin waɗanda suka halarci Badar.
Duk cikarsu Ba tare da mubalaga ba ko cika baki ba.
Kan asasin abin da ilimi ya tabbatar.
Ilimi ya tabbatar. Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam yana da rawa da ya taka ba ta wasa ba a yaƙin Badar.
Na'am.
Wannan nasarar Imam Ali alaihi salam da al'umman musulmi duk wani abu da suka haƙƙaƙa, da za mu ce iya a musulunci yaƙin Badar ne kawai Imam Ali alaihi salam ya ba da gudunmuwa. Wannan yana nuna alfadalu lil mutaqaddim. Duk wanda ya zo ya yi wani abu a baya a musulunci ya ci menene? Gajiyar wannan aikin Imam Ali alaihi salam. Saboda wannan Badar in shi ya wanzar da menene?
Musulunci.
Musulunci. Ko iya shi kadai Imam Ali alaihi salam ya yi.
Na'am.
Balantana la. So duk wani da za a zo, musamman salafawan da suke rufe ido a Imam Ali da ya khalifanci bai buɗe garuruwan kafirai ba, Maulana, in ana maganar wanda ya taka makafirai birki kafin masu buɗe garuruwan su zo, wa ya fara? Imam Ali alaihi salam. Ba wai muna cewa wai su buɗe garuruwa ba daidai ba ne, amma me yasa iya wannan ake kallo? Ba sa Badar ɗin ne? Wannan wani abu ne da muna da buƙatar shi, ba wani lokaci sukan rufe idanu ne, musamman ma da ya zama wani lokaci aƙida ta kan shigo, sai su kau da kai da duk wani abu waƙi'iyya. Me yasa? Saboda faɗar waƙi'iyya wani lokaci zai sa waɗanda suke sauraron su su ce to amma in haka ne fa wannan zage-zagen da kuke wa 'yan shi'a fa wallahi suna da gaskiya. Wannan yasa suke da buƙatar da duk abin da suka mallaka na ƙarfi, ko ba su rufe waƙi'iyar ba, sai sun samar da wani abu ma damar mutum zai bari ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki, zai gane cewa alhaqqu wal insafu, in dai gaskiya za a faɗa, to ba wani wanda ya ba da gudunmawa irin ta Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Wannan a komai. Wannan yasa malaman nan sun faɗa ko hadisai na muƙamai da khasa'isu da falala, ba wani mai ruwayoyi ingantattu irin falalolin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wannan waƙiyya ce.
Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci.
Ba mu da gaggawa, Malam
Idan muka dawo insha Allah sai ya zan kundura inda kuka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan yaƙin Badar da gudunmawar da Imam Ali alaihi salam ya bayar a yaƙin Badar. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Kafarta malam, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, kamar yadda na yi ishara, wala Allah wani zai iya cewa Judi cika baki ne kake yi.
Na'am.
Ya kamata sauran sahabban musamman ka ɗauko abin da manya-manyan sahabban su ma ka ɗauko abin da daktoci da suka yi tankaɗe da rairaya.
Faɗi me Suka faɗi a kansu.
Bal wala insafi shi ma ba cika baki nake ba, ba wani tankaɗe da rairayar da suka yi. A sauran sahabban ba su yi tankaɗe da rairaya ba.
Na'am.
Bali ma za ka iya cewa rufe idanunsu suka yi. Amma bari mu kawo duk abin da suka faɗa a kansu wanda ba tankaɗen ba rairaya a ciki. Wannan shi ma ba ina cika baki ba ne, ba ina so Hadafina ba shine in shiga in ce ina ne suka faɗa ba su yi tankaɗe ba, la wallahi ba su yi ba, wannan waƙi'iya ce.
Na'am.
Illa kawai bahasin shi a muhallin shi, illa kawai ni zan buga misali ne.
Na'am.
Me yasa zan buga misali? Saboda dalili guda biyu. Na farko, in aka bar iya na Imam Ali alaihi salam, wani lokaci ba za a iya gano girman gudunmuwar da ya bayar ba, musamman ma wani zai iya yi mai lissafin yaƙin yau.
Na'am.
Na biyu, wani lokaci za ka ga ana cewa ai kawai na Imam Ali suke faɗa, amma na sauran ai ya fi na Imam Ali alaihi salam. Wala Allah wani ma zai iya ce muna Khalifa Umar ai an ce lokacin da zai shiga musulunci, musulunci ya ɗaukaka saboda ƙarfin shi, wannan ma damar ya shigo musulunci kafirai sun ji tsoro, alhali Imam Ali alaihi salam yana nan. Wannan yana nuna in Imam Ali alaihi salam an ruwaici ya kashe mutum 20, wannan yana nuna Khalifa Umar kana da buƙatar ka lissafa la aƙalla mutum nawa?
Kila 30 ko 40.
30 abin da ya sama. Balantana ko da yaushe in aka wani abu da ban san ina Dr. Sallabi ya samo shi ya tankaɗe ya rarraye ba, cewa wai Imam Ali alaihi salam ya ce in yaƙi yayi yaƙi to bayan ma'aiki yake komawa da bayan Khalifa Abubakar.
Na'am, Imam Ali.
Imam Ali. Wannan kaga in Imam Ali zai tsaya bayan Khalifa Abubakar in yaƙi yayi yaƙi, wannan yana nuna a fagen daga ya kamata Khalifa Abubakar, malaman nan tarihi ya tabbatar mana da cewa ya taka rawar da nesa ko a kusa Imam Ali alaihi salam bai taka ta.
Na'am.
Bari mu zo mu ɗauki Badar a matsayin misali da abin da dai waɗannan daktocin suka faɗa. Bari mu ɗauki Dr. Sallabi, musamman da yake Dr. Sallabi ya ɗaukan makanshi sai ya yi bayanin waɗannan kalifofi ɗin. Wannan yasa yana da littafi kan Khalifa Abubakar, yana da littafi akan Khalifa Umar.
Na'am.
In muka ɗauki abin da ya faɗa kacokar ya tattara duk wata rawa da Khalifa Abubakar ya taka a yaƙin Badar, wanda za ka iya cewa ya tattara su a abubuwa guda biyar.
Na'am.
Abu na farko yake cewa Abubakar fi Badar al-Kubra. Yanzu yana so ya gaya ma Khalifa Abubakar wace rawa ya taka a Badar.
Na'am.
Yake cewa Khalifa Abubakar na farko babu shakka babu kokwanto a duniyar karatu ya yi musharaka, ya yi tarayya a cikin waɗanda suka yi yaƙin Badar. Wato yana daga cikin Badariyun.
Na'am.
Ta yadda zai zama falalar da ake faɗa ta mutanen Badar, kaga zai zama cewa yana a ciki.
Yana da ita. Na'am.
Yake cewa Khalifa Abubakar yana da mawaƙif mashhura, wasu rawa da ya taka mashhura, min ahammiha daga cikinsu. Ya ce na farko mashuratul harb. Kafin a yaƙi mun yi ishara da nuni wanda muka ƙi faɗar mi sahabban suka faɗa, illa kawai mun taƙaita mu faɗi abin da Miqdad ya faɗa da kuma abin da Sa'ad ibn Mu'adh ya faɗa.
Na'am.
Wannan ina sane da gangan ya zama cewa na ƙi faɗar sauran me suka faɗa.
Na'am.
Saboda akwai cece kuce ne mai yawa, malaman nan sun kai ruwa rana a kai. Illa zan wadatu da iya abin da shi Dr. Sallabi ya faɗa, kuma bina'an akan cewa ai abin da ya faɗa ɗin haka ne kaɗan ba cece kuce a kai. Yanzu a bina'an akan sallamna abin da ya faɗa ɗin haka ne. So yake cewa a lokacin da labari ya ishi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa Qurayshawan Makka sun kama hanya, istashara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ashabahu fil amr.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shawara da sahabbai. Mun yi ishara da nuni a kai, kuma wannan yana ɗaya daga cikin sunna ta ma'aiki da kuma siyasan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta gudanarwa.
Na'am.
فقام أبو بكر فقال وأحسن، ثم قام عمر فقال وأحسن. Daidai a wannan littafin da ya zo magana akan Khalifa Abubakar, wanda yanzu wanda muke karanta ya keɓance shi akan Khalifa Abubakar, yake cewa Khalifa Abubakar ya tashi wa ahsana, ya kyautata zance, sannan Khalifa Umar ya tashi ya kyautata zance.
Na'am.
Nan gaba yadda ya zo a littafin shi kan Khalifa Umar ya yi ƙarin bayani akan cewa me yake nufi da ahsana a lokacin da Khalifa Abubakar ya tashi, musamman da ya sani cewa akwai cici kuci har a duniyar malaman sunna cewa menene Khalifa Abubakar da Khalifa Umar suka faɗa.
Suka faɗa, eh.
So wannan yasa a nan musamman da ya zama wasu suna iskali, me yasa za ku zo ku ce muna ya tashi ya kyautata? Ku gaya muna me ya faɗa mana.
Na'am.
Miƙidadu da kuka zo faɗa kuka yi kuka ce ya ce mu ba za mu ce irin yanda mutanen Annabi Musa suka ce ma Annabi Musa ba.
Mm. Mm.
Mu abin da za mu ce ma ma'aiki ka shiga ba, me yasa za ku zo kuna ce muna ya tashi ya kyautata? Menene ya faɗa? Ku fito ku faɗa. Wannan yasa da ya zo magana akan Khalifa Umar sai ya yi ishara da nuni wa ahsana ɗin nan da malamai suke faɗa fa suna nuna Khalifa Abubakar da Umar ba sa cikin masu ganin fakar a yaƙin nan.
Mm. Mm.
Tunda kowa ya faɗa akwai sahabban da ba sa goyon baya.
Mm.
Balma wasu suna cewa mafi yawa su ne ba sa goyon bayan a tafi Badar. Kamar yadda na faɗa, duk mutumin da ya karanta inda zai yi insafi zai ce sahabban da suke cewa a duba al'amarin Ƙuraishawa da ƙarfinsu, su sun yi lissafi ne daidai da lissafi na menene?
Na'am. Na duniya, na zamani da zahiri.
Na zahiri, na duniya da zahiri.
Mm.
Wannan yasa su kansu waɗanda suka ce a tafi ba ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi a tafi Badar ba. Me suka ce? Su sallama ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi.
Mm.
Ba da gaske sun san akwai wannan ƙarfin na zahiri, kuma dole ne a yaƙi a yi la'akari da wannan menene ƙarfin na zahiri, ba za a fake ma mu'ujiza ba.
Mm. Ƙarfi. Mm.
Amma su me suke cewa? Musamman ma sun lura da cewa ma'aiki fa yana ba su labarin wani abu ne da tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke hukunci a kai.
Mm.
So illa kawai ma'aiki yana so ya ba su zaɓi ne da kansu.
Mm.
Wannan ya samu faɗa sa'ad da ya magana yake ce ma'aiki a zahirin al'amari abin da muke tunani a zahiri ba fa shi ba ne. Ma'aiki ya ce mai ba haka ba ne, akwai wani abu da dama shi ake so a ci gaba a tafi akan shi.
Mm.
Ma'aiki ya ce mai eh haka ne. Ya ce ko menene, a shirye muke mu baka gudunmuwa akan shi.
Na'am.
Wanda shi ɗaya daga cikin matsalar da suka samu a nan, sun zartar da cewa wasu a wancan lokacin cewa suke yi a tafi yaƙi ɗin, wanda insafi in ka bibiya lazimin maganarsu shine a tafi tun da Allah ya ce a tafi.
Na'am. Mm.
Amma su ma waɗanda suka ce a tafi ba kai tsaye suka ce, su kawai sun sallama ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne cewa ka zaɓi abin da kake ganin shi ya fi zama sawaba, kawai mu tafi a kan shi.
Na'am. Mm.
Wannan zahirin al'amura ya iya bincike na da hannuna da yake kaiwa zantukan da suka yi, waɗanda kuma insafi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama a bisa ɗabi'a dole ya farin ciki da zantukansu.
Na'am.
Almuhimmu Dr. Sallabi yake cewa Khalifa Abubakar ya kyautata, Khalifa Umar ya kyautata. Wannan me yasa na yi wannan bayani? Saboda nan gaba a littafin shi kan Khalifa Umar zai fito ƙarara ya faɗa. Me yasa zai faɗa ƙarara? Saboda kada wasu su ɗauki Khalifa Abubakar da Umar su jefa shi a cikin waɗanda suke cewa la a kalli ƙarfin Ƙuraishawa ba.
Mm.
Ba fa abin wasa ba ne. Kawai shi saƙon da Dr. Sallabi yake so ya isar. So wannan ina ƙarin bayani ne wa ahsana me yake so ya faɗa, wanda nan gaba da kanshi zai faɗi me yake nufi da ahsana.
Na'am. Mm.
Illa kawai wannan ƙarin bayanin daga gare shi ne, tunda su waɗanda suka ruwaici ruwayar sun kai ruwa rana akan menene Khalifa Abubakar suka faɗa, wanda ban da wani alaƙa da shi.
Mm.
Iya wannan da shi Dr. Sallabi ya faɗa cewa sun kyautata, sun tashi sun kyautata zance, wanda ƙarshen shi yake cewa suna cikin masu goyon bayan a tafi yaƙin Badar.
Yaƙin Badar.
Saboda haka kada mutum ya ɗauke su ya sanya su a cikin waɗanda suke cewa a dubi ƙarfin Ƙuraishawa, wanda na faɗa miraran wa tikiraran, shi da waɗanda suka ce a duba ƙarfin Ƙuraishawan nan da waɗanda suka sallama ma ma'aiki, ƙada'an in ka zo lissafi na adalci, waɗanda suka sallama nesa ko a kusa ba za ka haɗa su da waɗanda suka ce a dubi ƙarfin Ƙuraishawa ba.
Waɗanda ba sa goyon baya Qurayshawa. Mm. Suka sallama. Mm. Na'am.
Amma kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi mu'amala da su mu'amalar da zai ce waɗanda suka ce a dubi ƙarfin Ƙuraishawa ba kila munafukai ne ila akiril qa'ima ba, la ba haka ya ta'amuli da su ba, ko suna jin tsoro ko ya zarge su da wani abu.
Ko suna jin tsoro.
Iya gurin da hannuna yake kai kalla.
Mm.
Illa kawai a bisa ɗabi'a dole waɗanda suka goyi baya mahangarsu ta suka sallama ma zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji daɗi.
Na'am.
So almuhimmu ni ba ina so kila wala Allah kada wani ya ce Judi yana so ya ce kila wa ahsana din Dr. Sallabi kaza, la, ni duk ban da wani alaka da wannan, illa kawai da gaske akwai bahasi tsakanin malamai da bana da wani business da shi. Almuhimmu Dr. Sallabi yana so ya ce gudunmuwar farko da Khalifa Abubakar ya ba da shine yana goyon bayan A tafi yaƙin Badar.
Mm.
Gudunmuwa ta biyu ya ce dauruhu fil istitla'i ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Gudunmuwa ta biyu shine ta ƙoƙarin nemo bayanai, wanda kuma na faɗa miraran wata kiraran, kuma duk wanda ya san siyasar duniya ya san cewa wani abu ne da yana da rawa ba ta wasa ba har a wannan zamanin.
Tattara bayanai. Mm. Mm. A yaƙi.
A yaƙi yana da, ba a iya a yaƙi ba, a komai in kana so ka tunkari mutum, to in ka san ƙarfin shi to zai zama ya yi ma sauƙi gurin tunkarar shi.
Mm. Gaskiya ne.
Amma in ya zama cewa la baka san ya yake ba, so wannan wani abu ne da tunkarar shi baya da sauƙi.
Mm.
Kar mu je maganar yaƙi, kila ko muƙabala za ka yi da wani, in maka ɗauki yaran da ake yi na yanzu, kana muƙabala da wani da ka san ina mustawar shi ta karatu me ya taka, to za ka ga mutum ya fi jin sauƙin ya cika baki.
Mm. Na'am. Mustawar shi take la aƙalla. Mm. Mm.
Amma in ya zama wanda yake tattaunawa bai fa san me ya taka ba fa, wani lokaci za ka ga wani yana jur'a ya cika baki, amma yana cika baki zai menene? Zai faɗo.
Mm.
Zai faɗo. Me yasa? Saboda bai san wani abokin maganar shi me ya taka ba.
Mm.
To wani lokaci za ka iya ganin mutum ba wani abu ya sani ba. Wani lokaci sai ta kama ne a baje koli za ka iya gano cewa eh wallahi wannan ba fa yanda nake zato da tsammani ba ne ba.
Na'am.
Yanda suka yi muna shekarun baya suna ce muna jahilai wala shamsu.
Na'am.
Haka suka yi ta muna a shekarun baya jahilai ne ila akiril qayyim maulana.
Na'am.
So me yasa ne su ba su san ya ake karatu a makarantar mu ba ne, alhaqu wal insaf.
Na'am.
Zai iya wakila sun haɗu da ba su haɗu da masu karatun ba ne, wannan yasa suka yi ta wannan argo, wanda ila haddin ma yanzu zuwa yanzu sun daina cewa mutane jahilai ne.
Na'am. Sai dai a daina saurare wanda daga mustawa babu karatu da a daina saurare bambancin sama da ƙasa.
So yawa sai dai a daina saurare. Shi kuma na faɗa a daina saurare, kowa ya faɗe ta, kowa ya faɗe ta yana nuna ya gaza, ya gaza. Duk mai cewa a daina sauraron wani ko kar a karanta wani rubutun wani, ka tabbata ya gaza ne a duniyar karatu.
Mm. Mm.
Kowane ne, babu istisna'i, babu togo, kowane ne ya gaza. Ƙa'ida ka bar mutane su je ka binciko, kana ji ka yi karatu, bar shi in sun je sun ɗauko iskali ka warware musu.
Mm.
Wallahi maulana ban da lokaci, la mushkila, ai ba kai kaɗai ne malami ba, ba wasu mumine da za su iya warware iskali. Ka bar mutane su shiga da ƙarfinsu. Wannan yasa kuma in ba a bari suka yi ba, duk lokacin da aka faɗi wani abu sai menene imanin sai ya girgiza, saboda an tattare su an hana su su motsa.
Mm.
Shi ɗan adam musamman ma yanzu wannan zamanin, wallahi sai dai ka faɗa a baki, amma ka ce mai karya saurara karya kalla, yaushe ma ka san ya saurara, yaushe ka san ya kalla. Yanzu zamani ya wuce, an wuce wannan malam.
An wuce wannan.
Wannan sai dai waɗannan masu ƙwaƙwalwar ƙoda ma'u da suka gabata maulana shekara 100 da ta wuce su ko shekara 60 maulana. Amma wannan lokacin ci gaban zamani wani kama san ya karanta, so baka bari ya ji ba, bai ji ba ɗan shi ko jikan shi zai shiga ta waya ya kamo wani abu ya zo ya ce mai baba an ce kaza.
Mm. Na'am.
Yana aukuwa. Almuhimmin wani abu ne da yana da mahimmanci, alhaqqu wal insafu, wani abu ne ƙoƙarin sanin ƙarfin maƙiya da kuma shirin da suke da shi, wani abu ne da yana da kima da daraja.
Mm. Na'am.
Dr. Sallabi yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Khalifa Abubakar su suka tsayu da wannan aiki din.
Na'am.
Wannan kaga dauri na biyu da Dr. Sallabi ya kawo. Abu na uku, Dr. Sallabi ya ce fi hirasatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam fi arishihi. Sun kaddara ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da tanti da na kira shi tanti, sai dai ba bidabda ina so in ce wai tanti yanda suke faɗa ba, ban san ya yi kama da duk wanda yake kallon fina-finai na tarihi zai ga cewa akan ɗanyi wani guri da jagaban yaƙi ɗin yake zama sun tsaya, ko da ko ba da wannan sura ɗin ba, sun ce an yi shi ne da wasu kayayyaki na itace da aka iya haɗawa.
Tanti. Mm.
Wanda ɗaya daga cikin iskalin wasu malamai, ku ma tarihi ku gani al'umman musulmi abu nawa kuka ce muna sun fito da su,
Mm.
sanda guda nawa aka ruwaita aka ce suna da ita.
Mm.
Wannan arish ɗin da kuke cewa aka yi shi, wannan arish ɗin ina musulmai suka samu wannan sandunan da suka yi wannan arishin da kuke ba da labari?
Mm.
Tunda takubbansu Don mun yi ishara da nuni abin da malaman nan suka faɗa a kai. Doki nawa suke da shi? Ba wani kukuna wani magana ne bayan irin yaƙoƙin da al'umman musulmi yanzu suna da ƙarfi, yanzu an yi shiri na yaƙi da akwai sauran abubuwan haɗa abubuwa, shine magana arish yake zuwa.
Ƙarfi. Mm.
Amma lokacin da aka yi Badar, al'umman musulmi ina suka ga waɗannan itacen da kuka ce an yi arish da su? In akwai su, me yasa ba za su riƙe su su zama makamansu ba? La aƙalla zai zama suna kariya da su da dukan abokanin gaba a kai.
Na'am.
Wannan iskalin farko. Iskali na biyu, cewa asasan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana buƙatar wannan, musamman ma da surar da suka ambace shi cewa ana cewa in Sa'ad ibn Mu'adh ya zo ya ce ma ma'aiki in ya zama cewa an yi galaba a kansu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zama cewa zai koma ya tarar da waɗanda aka baro a Madina ila akirul qa'ima. Ta yadda in ka kalle shi zaka ga suna so su ce ma me ɗaya daga cikin amfanin arish ɗin shine in an yi galaba akan al'ummar musulmi za a san yadda za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsere. In za mu yi dalla dalla, ma'aiki zai gudu?
Na'am. Mm. La.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. In an gama da waɗannan sahabban, dan Allah dan annabi, waɗanne sahabbai ma'aiki yake da shi da za su kare shi?
A Madina.
Waɗanda aka baro Madina.
Wala Allah yara da mata kenan zai zama.
Yanzu an yi galaba akan waɗannan kuma zai tafi Madina.
Mm.
Lissafin hankali ma shine ya yi haƙuri ya tsaya a nan na Madinan su tsira.
Mm.
Sannan in ya tafi Madina, wannan yana nuna ya ɗauki menene mushrikan ya kai su har cikin gida.
Mm.
Ƙa'idar yaƙi ko ba ka ɗauka abokin gaba ka kai shi gidanka.
Mm. Duk wanda aka yaƙa a cikin gidan shi an yi nasara a kai ne.
Haka. So wannan kana ganin labarin arish ɗin nan kawai wani abu ne in saka ta'abir da suka samar saboda menene su nuna cewa akwai wasu da suka taka wata rawa da za su iya zuwa su ambata ta. Wa illa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai buƙatar wannan arish ɗin.
Mm. Na'am.
Alhaqqu wal insaf. Ba lokacin shi ba ne ba, ana cewa wai kullum ba buƙatar shi ba.
Mm.
La, a yaƙin Badar ba buƙatar shi.
La'akari da yanayin da suka samu kansu.
Yanayin da ake ciki da al'umman musulmi ya suke da la'akari da zahiri, wanda kuma zahirin nan yana da tasiri.
Mm.
Ko da ko mumini ya sallama ma Allah ya samu natsuwa da yaƙini, amma ba yana nuna ba zai kalli zahiri ba.
Mm. Na'am.
La, zahirin nan akwai shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar wani abu da zai tabbata zai ƙara ƙarfafa al'umman musulmi. Wannan yasa duk cikar su suka faɗa da yaƙin nan ya kace me dole suka fito da shi daga arish ɗin nan, ya fito yana menene ƙarfafa al'umman musulmi. Asasan ba buƙatar wannan arish ɗin alhaqqu wal insafu, ba buƙatar shi.
Na'am.
Da gaske ma'aiki shi zai ja wannan. Kuma ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, duk yaƙoƙin da aka yi da suka gabata zai zama cewa duk wani yaƙi da zaka ce mai yaƙi masiriya, za ka ga jagaba shugaba a yaƙin shi yake zuwa ya ja al'amarin abin da ya shafi wannan yaƙi ɗin.
Na'am.
So bai buƙatar wannan gadon, balantana ma ba buƙatar wannan gadon da suke faɗa, ba kayan yin gadon alhaƙu wal insafu. Almuhimmu suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana arish, Khalifa Abubakar yana cikin masu gadi, wanda sun kawo Dr. Sallabi ya kawo abin da Sa'ad ibn Mu'adh ya faɗa da abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa ila akirul qa'ima dai, wanda yana ƙoƙari ya tabbatar da cewa eh lalle akwai arish ɗin nan. Saboda haka duk wanda yake arish kaga in an kira mubaraza a bisa ɗabi'a zai zama cewa menene babu shi a ciki.
Mm.
Na huɗu ya ce as-siddiqu ya talaqqa al-bushara bin nasar. Rawa ta huɗu shine Khalifa Abubakar yakan karɓi, shine mutum na farko da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mu cewa Jibrilu ya yi musu albishir da nasara.
Nasara. Mm.
Illa kawai a nan ya san cewa akwai ruwayoyi da shi kanshi zai kawo nan gaba. Khalifa Umar ya faɗa ma'aiki yana cewa ga gurin wane nan, ga gurin wane nan, ga gurin wane nan. Wannan yasa Dr. Sallabi yake cewa shi wace nasara muke nufi a nan?
Mm.
Muna nufin tunda lokacin da ma'aiki yana a wannan arish ɗin yana ta addu'a ne har ya zama mayafin shi yana faɗuwa. A bisa ɗabi'a kuma tunda Khalifa Abubakar yake gadi, so zai zama cewa yana kusa.
Mm.
Ma'aiki na ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala wannan nasarar da ka yi muna alƙawari ka haƙƙaƙa muna, so Khalifa Abubakar yana ce mai insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala zai haƙƙaƙa ma wannan nasara ɗin. Da Jibril alaihi salam ya zo yake yana gaya ma ma'aiki an karɓi addu'ar shi, mutum na farko da ya ba labari shine Khalifa Abubakar. Wannan shi abin da Dr. Sallabi yake so ya yi ishara, ba yana so ya ce kila shi kaɗai ne ya san cewa za a yi nasara ko abin da ya kama da wannan ba.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaƙa da wannan. Daga nan Dr. Sallabi yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka yaƙi ya kace me ya fito daga wannan arish ɗin.
Na'am.
Saboda haka a yanzu Dr. Sallabi yana so yanzu duk wannan abin da ya faɗa, kaga za a ce to duk wani abu ne da yana da alaƙa da abubuwan da suna da dangantaka da shiga fagen daga da kuma ƙoƙari na ba da gudunmuwa, wanda kuma kamar yadda na faɗa, hankali madamar ba dalili ya tabbatar ba, ba zai karɓi cewa akwai wani musulmi da bai ba da gudunmuwa ba a yaƙin Badar. Sai dai gudunmuwar wani ya zama cewa menene Ta fita wani, amma ma damar ya tafi yaƙin Badar ɗin nan, ko da ko iya ƙara ma al'ummar musulmi ne ya ba da gudunmuwa.
Ta fita wani. yawa,
So wannan ba shakka, illa kawai Dr. Sallabi musamman da a kwakwalwar shi akwai cewa Khalifa Abubakar fa ya fi Imam Ali alaihi salam jarunta. Ya sani cewa da duk wannan bayanin, ma damar mutum zai je ya koma ya gami Imam Ali alaihi salam ya yi a fagen daga, to zai ce da gaske Khalifa Abubakar ya ba da gudunmuwa, amma gudunmuwar shi ba irin ta Imam Ali alaihi salam ba ce, ba gudunmuwa ba ce ta a fagen daga ba.
Na'am.
Yanzu Dr. Sallabi yana so ya ce la, ba haka ba ne, Khalifa Abubakar ya ba da gudunmuwa.
Na'am.
Ta yaya? Ko haska mana ibarar shi. An ce a lokacin da yaƙi ɗin ya zama cewa ya kace me, nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa harrada ala alqital والناس على مصافهم يذكرون الله تعالى، وقد قاتل صلى الله عليه وسلم بنفسه قتالا شديدا، وكان بجانبه الصديق، وقد ظهرت منه شجاعة وبصالة منقطعة النظير، وكان على استعداد لمقاتلة كل كافر عنيد ولو كان ابنه.
Na'am.
Dr. Sallabi yake cewa lokacin da yaƙi ya kace mi bayan an gama mubaraza, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baro arish, ma'aiki ya zama cewa ya shigo fagen daga yana ƙoƙarin ƙarfafa al'umman musulmi, su kuma al'umma suna a sahu-sahu suna ambatan Allah.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ma'aiki da kanshi ya yi yaƙi mai tsanani. Wannan kaga yana nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito fagen daga kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya faɗa. Wannan yaƙin da aka yi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi.
Na'am.
Yake cewa wa kana bi janibihi as-siddiq. Wannan dole ya ce a tare da shi akwai Khalifa Abubakar. Me yasa? Saboda ya riga ya kaddara tun farko suna tare a arish. Wa qad zaharat minhu shaja'a, jarunta ta bayyana a gurin shi. Wa basala munqati'atun nazir, da bajinta wacce bata da tamka. Wa kana ala isti'dadin, ya kasance akan shirin zai iya yaƙar kowane irin kafiri anidi, walau kana ibnahu, ko da ɗan shi. Wanda a iya bibiya ta da abin da Dr. Sallabi ya faɗa a nan gurin, mutum ya je ya karanta ya gani kacokar iya wannan abin ne ya iya faɗa a fagen daga.
Na'am.
Wanda yake nuna ma Dr. Sallabi yana da wani abu a duniyar karatu baya da shi. Ba wai ina cewa kila wani zai ce to kana so ka ce bai ba da gudunmuwa ba, kalla, ba na cikin masu wannan da'awar. Kaɗan ya ba da gudunmuwa Khalifa Abubakar. Amma da wannan surar da suke cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa in tsoro ya yi tsoro zai koma bayan shi.
Ba da wannan
Ba da wannan surar ba.
Musamman la'akari da waɗannan dalilan da malamai suka ambata janibin shi Imam Ali alayhi salam, wato adadin waɗanda ya kashe wanda kusan kowa ya ruwaito za a cewa Da kuma shi ɓangaren Khalifa
Adadin. Kowa ya faɗa mana. Wannan ko in kaga Khalifa Abubakar ya yi wannan kisa ɗin bi ɗariƙin aula nashi zai zafi na Imam Ali.
ya zama na cewa An ruwaito.
Amma Dr. Sallabi ko ruwa ya ƙwaya ɗaya ya kasa samuwa, Malam Shamsu.
Akan adadin waɗanda khalifa na farko ya kashe.
Ruwaya ƙwaya ɗaya akan Khalifa Abubakar Dr. Sallabi ya kasa samu.
Na'am.
Ba ina cewa babu ba, la, ni ba na cikin masu cewa tun da ba na bai samu ba, babu, la. Ni me nake cewa, wani kar ya wadatu da binciken Dr. Sallabi, kar ya wadatu da ta'aliki na da nake yi, ya je da kanshi ya bincika, ya ba kanshi aikin kakkaɓe littafai, ya duba ya gani menene aka ruwaita tsakanin na Imam Ali alaihi salam da sauran sahabbai. Ba dole sai ya ce Khalifa Abubakar, la, dukkan cokar sahabbai ɗin nan ya tattara su ya ga me aka faɗa akan Imam Ali alaihi salam, sauran me aka faɗa.
Na'am. Gafarta malam, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su dora inda suka tsaya.
La mushkila malam.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Muna tattaunawa ne a kan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan yaƙin Badar da gudunmawar da Imam Ali alaihi salam ya bayar da kuma wasu daga cikin manyan sahabban ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam, musamman wato Khalifa Abubakar, akan asasin abin da malamai na sunna suka ambata. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku. Kamar yadda wannan lokaci ne na kiraye-kirayenku da sakonninku, insha Allah muna sauraron kiraye-kirayenku da sakonninku. A kar mu kuma Allah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Kamun su malam su ɗora, muna da sako daga ɗaya daga cikin masu bibiyanmu, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Ramadan Mubarak. To mu ma muna murna da kuma taya ka murna na wannan wata mai albarka. Yake cewa Allah ya sa muna cikin waɗanda za su dace da wannan wata mai alfarma. Allah ya ji kan iyayenmu, ka ba su aljanna maɗaukakiya, amin. Jawad Zakariya Muhammad. Malam, wannan Malam Jawad yana gaisuwa ne da fatan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka.
To mamnun malam, to mamnun malam. Mamnun.
Insha Allah su malam za su iya ɗorawa kamun wasu saƙonni.
Yau to muna ƙoƙari mu faɗa wanda kaga lokacin da Dr. Sallabi yake kawo cewa Khalifa Abubakar jarunta ta bayyana a gurin shi da kuma bajintar da bata da tamka, kuma ya kasance a shirye yake yaƙi kowane irin kafiri anidi ko da ɗan shi ne. Wannan kaga abu na farko da zai iya zuwa a ƙwaƙwalwar mutum ya ji wannan, ya zama Dr. Sallabi zai kawo wasu abubuwa ne na jaruntar nan wanda akwai ban mamaki insafi.
Na'am.
Dr. Sallabi sai ya ƙara magana shi da cewa ɗan Khalifa Abubakar Abdurrahman ya halarci yaƙin Badar, amma yana cikin ɓangaren mushrikan Makka.
Na'am.
Kuma ɗan Khalifa Abubakar yana daga cikin jarumai a Larabawa. Yana daga cikin waɗanda sun iya harbi sosai sosai.
Na'am.
Ya ce lokacin da ya musulunta ya gaya ma baban shi, a Badar na yi ta sa'ar da na so in harbe ka a Badar, da tuntuni na harbe ka baba.
Na'am.
Ka zama ga ka gabana da zan iya harbe ka. Amma sai na ga bai kamata in harbe babana ba.
Na'am.
Sai yake cewa Khalifa Abubakar yake cewa da ko a ce ni ne na samu sa'ar ka irin yadda ka samu sa'ata, to da na harbe ka.
Na'am.
Wannan shine ƙarshen abin da Dr. Sallabi zai iya faɗa ya auku a fagen daga wanda ya zo a hannun shi.
Na'am.
Wannan yake nuna ma Dr. Sallabi ya samu wani abu
La.
wanda na faɗa, ni ba ina cewa wai babu ba. La, kamar yadda ba ina cewa akwai ba, da gaske ni ma ban hannuna bai kai ba.
Amma wannan masu kallon mu su bincika su gani akwai ko babu.
Na'am, gafarta malam, muna da afuwan akan yankewa da yake la'akari da cewa na'am lokacin masu kallo ne.
Za lokacin su ne Malam Shamsu.
Muna da saƙo yana cewa assalamu alaikum, a isar min da saƙon gaisuwa ga Ustad Yusuf Judi, Allah ya ƙara basira. Saƙo daga Yusuf Wali Fatisku. Malam Yusuf yana gaisuwa ga su malam. Insha Allah.
To na godiya ƙwarai takwara, na saka da alkhairi malam, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi malam, na gode.
Na'am. Na'am, gafarta malam.
Yawa, daga nan sai ya je gudunmuwa ta gaba, wanda akwai ban mamaki al'amarin Dr.
Mm.
Sallabi.
Na'am.
A nan da ya zo magana Khalifa Abubakar, wannan abin na gaba da zai faɗa ya nuna rawa ce ba ya ƙarama ba.
Mm. Mm.
Da ya zo na Khalifa Umar, sun yi hannu riga da Khalifa Abubakar fa. Shi ma ya ce na Khalifa Umar menene? Gudunmuwa ce ba ya ƙarama ba. A ƙarshe ban sani ba na Khalifa Abubakar ɗin ne babban gudunmuwa ko na Khalifa Umar.
Na'am.
Yake cewa lokacin da bayan an gama yaƙi an kama waɗanda aka kama ribatattun yaƙi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya za a yi da su.
Na'am.
Khalifa Abubakar yake cewa ‘yan uwanmu ne, danginmu ne, saboda haka a yi mu'amala da su, mu'amala karɓa wani abu daga gurinsu shine abin da ya fi kyautuwa da dacewa. Wala Allah ma ta hanyar mu'amala mai kyau da su ya zama cewa wasu sun iya karɓa addinin musulunci.
Na'am.
Yake cewa wannan ɗaya ne daga cikin gudunmuwa da Khalifa Abubakar ya ba da. Daga nan ya shiga bayani a kai, wanda za mu wadatu da wannan shine iya abin da Dr.
Mm.
Sallabi ya iya tattarawa na gudunmuwar Khalifa Abubakar a Badar, kama daga kafin zuwa Badar ɗin da kuma menene filin Badar ɗin da kuma abin da ya auku bayan Badar.
Mm. Bayan Badar.
Wannan ina ya zo littafi mai suna Abubakar As-Siddiq Shakhsiyatuhu wa Asruhu, ta'alifin Dr. Ali Muhammad Sallabi ne a wannan shekara ɗin. In mutum ya duba ɗin wannan fasali ɗin daura ɗin Khalifa Abubakar zai gan shi.
Na'am.
Wannan mun ji yadda Dr. Sallabi ya ta'amuli da gogayya da Khalifa Abubakar a yaƙin Badar. Dr. Sallabi ya yi magana a kan Khalifa Umar, cewa shi kuma Khalifa Umar wace rawa ya taka a yaƙin Badar.
Na'am.
Wanda muka zo, Dr. Sallabi ya yi ƙoƙari ya kawo abubuwan da ya kira da yake ya raba bahasi ɗin, ya yi shi a matsayin halka-halka, wanda da ya zo halka ta 7 a littafin shi da ya rubuta akan Khalifa Umar, wanda a unwani mai suna Umar fi mayadin al-jihad ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, musahama fa'ala fil ghazawat wal futuhat, wanda unwani shine yana so ya bayyana cewa Khalifa Umar a maidan na jihadi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gudunmuwa da ya ba da ta a zo a gani a yaƙoƙin nan da kuma futuhat.
Na'am. Na'am. Mm.
Dr. Sallabi yake cewa ku taimaka ku haska muna, yake cewa abu na farko da ya fara, ittafaqa ulama ala anna Umar shahida Badran. Na farko ba shakka ba kokonto Khalifa Umar ya je Badar da Uhud, wal mashahida kullaha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa lam yagib an ghazwatin ghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Cewa ba wani yaƙi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wanda babu Khalifa Umar.
Na'am.
Yanzu bari mu fara da Badar al-Kubra, da duk wani abu da za a fara da shi musamman a fagen daga da jihadi, Badar ita ce farko.
Mm. Mm.
Yake cewa Umar ya yi musharaka, sharaka Umar fi ghazwat Badar, wa inda mastashara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ashabahu qabla al-ma'araka, takallama Abu Bakar awwala man takallama fa ahsana al-kalama wa da'a ila qital al-kafirin.
Na'am. Na'am.
ثم الفاروق عمر فأحسن الكلام ودعا إلى قتال الكافرين.
Yake cewa gudunmuwa ta farko da Khalifa Umar ya ba da lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shawara da sahabban shi kafin a shiga a fara yaƙin Badar, Khalifa Abubakar dama shi ya fara magana.
Mm.
Saboda haka Khalifa Abubakar shi ya kira dai ya kyautata magana wanda ya fassara da cewa ya ce a yaƙi kafirai.
Mm.
Sannan Khalifa Umar ya zo ya ƙara maimaita abin da Khalifa Abubakar ya faɗa.
Na'am.
Wannan kaga zai zama Dr. Sallabi yana ce ma gudunmuwar Khalifa Umar ta farko. Wa kana awwalu man istashhada min al-muslimina yawma Badrin Mushajja Maula Umar. Yace gudunmuwa ta biyu da Khalifa Umar ya ba da, farkon wanda ya fara shahada a cikin al'umman musulmi shine Mihja. Na ji ɗazu na faɗi sunan shi ba daidai ba.
Mm. Shajja.
Mihja Maula Umar shine Mihja Maula Umar.
Na'am.
Wato yana cewa ɗaya daga cikin gudunmuwar da Khalifa Umar ya ba da, yana da bawa da ake kira da Mihja, wanda yake wasu malaman suna faɗa mutumin Yaman ne, kuma za ka iya cewa ɗan Afirka ne, zahiran al'amari baƙin fata ne, wanda yake Khalifa Umar ya 'yanta shi.
Mm. Na'am.
So a fagen daga da ya zama cewa ana harbawa, a ibarorin da muka karanta a baya mun yi ishara da nuni a kai, yana cikin farko-farkon waɗanda ya zama cewa an harbe su.
Na'am. Mm.
Illa a nan malaman sun kai ruwa rana cewa Mihja'u ne ya fara yin shahada ko kuma Ubaida da ya fita mubaraza.
Na'am.
So wannan akwai bahasi tsakaninsu.
Mm.
Almuhimmu, Dr. Sallabi yake cewa ɗaya daga cikin gudunmuwar da Khalifa Umar ya ba da, bawan shi ne ya fara yin shahada a Badar.
Mm.
Yake cewa wa qatala Umar ibn al-Khattab khalahu As ibn Hisham dariban bil qaraba ard al-ha'id amama rabitat al-aqida. Yake cewa Khalifa Umar shine wanda ya kashe khal, kawun shi in sahat ta'bir, a ta ɓangaren uwa, As ibn Hisham.
Mm. Ɓangaren uwa. Mm.
Wannan kuma ya rufe idanun shi akan kusanci da yake tsakaninsu na jini, ya buga wannan kusancin a kan bango sakamakon menene? Sakamakon aƙida. Ta yadda mai Dr.
Mm.
Sallabi yake so ya ce wannan alaƙa ta aƙida ta fi alaƙa menene? Ta jini.
Ta jini. Mm.
Saboda haka Khalifa Umar a yaƙin Badar ya kashe kawun shi As ibn Hisham. Ya ce Khalifa Umar ya kasance yana alfahari da zalik, yana alfahari da wannan ta'akidan li hadhihi al-fikra, ƙarfafa cewa alaƙa ta addini ta fi menene?
Na'am. Mm.
Alaƙa ta jini.
Alaƙa ta jini.
Wa ba'da intiha'il ma'araka, wannan yana nuna ma Dr. Sallabi me ya samu akan Khalifa Umar kacokar a yaƙin Badar a fagen daga shine abu ɗaya, cewa ya kashe kawun shi.
Mm.
Banda shi, Dr. Sallabi yana da wani abu a fagen daga da ya samu a duniyar karatu? Babu. Wannan yasa tashin farko ya fara da cewa bawan shi da ya yanta ya fara shahada. Tun daga wannan muƙaddima yana nuna ma Dr. Sallabi yana da ruwayoyi a hannu wadatattu akan maudu'in da ya ɗauko?
La.
Baya da su. Yanzu misali da muka zo magana Imam Ali alaihi salam, ba mu ce me ya faɗa da aka yi shawara ba, me ya tafi ya yi ila aka kai tsaye muka tafi zuwa menene?
Mm. Mm. Badar da gudunmuwar da ya bayar.
Zuwa fagen daga. Me yasa? Saboda duk wanda zai yi magana kan Imam Ali yana da arzikin me zai faɗa, har ya yi mishi yawa
Mubaraza, yaƙi. Mm. To yana da bayanai da dalilai da suka zo da yawa ta yanda akwai ɓangarora mabambanta da ya ba da gudunmawa da zai iya magana a kansu.
da yawa da sun yi mishi yawa. Saboda haka mabambanta da zai ɗauka, wanda mu iya me muka ɗauka, iya mutanen da aka ce ya kashe, iya suwa aka ce ya kashe muka ɗauka.
Ya kashe, eh. Mm. Bayan tankaɗe da rairaya shi ma.
Bayan tankaɗe da rairaya, iya waɗanda aka ce ya kashe Ina ga sauran gudunmuwar da ya ba da
Mm. Da ya bai wajen kashe wasu, wajen riƙa ma wasu sahabbai su kashe wasu.
gurin ya kama, wanda kuma kowa ya faɗa ya yi wannan aiki ɗin
Bayan wanda ya kashe bayan yaƙi kuma lokacin yaƙi da wanda ya kama.
bayan yaki. So wannan kaga in dai da gaske abin da ake faɗa da Khalifa Umar ya shigo, wannan yana nuna ya kamata Badar mu fara lissafin mutum nawa?
Ya kashe.
30 zuwa abin da ya sama. Amma Dr. Sallabi me ya samu? Ruwaya ƙwaya ɗaya raktilo. Kuma a bisa ɗabi'a dama daidai da siyasar da muka faɗa ta ma'aiki, dama Khalifa Umar shi ya fi dacewa da ya kashe kawun nashi. Saboda wannan ne zai sa ba za a bar rigimar menene jini ba.
Jini ba.
Wa ba'da intiha'il ma'araka ashara bi qatl al-usara al-mushrikin wa fi tilka al-haditha durusun wa ibarun azima. Bayan an gama yaƙi, wannan yana nuna ma ya gama kafin yaƙi me yake da shi? Abu ƙwaya ɗaya ne raktilo. Khalifa Umar ya ba da shawara. A fagen daga me yake da shi? Ƙwaya ɗaya ne raktilo.
Ya kashe.
Yanzu abu na biyu bayan an gama yaƙi me yake da shi? Shine Khalifa Umar ya ce a kashe waɗanda aka kama. Khalifa Abubakar da ya ce a yi musu, a karɓi abin nan a gurinsu, a yi mu'amala da su mai kyau, ya lissafa shi a cikin dauri mai kyau. Yanzu Khalifa Umar ya ce a kashe, kuma ya ce menene? Rawa ce da Khalifa Umar ya taka a kai.
Akwai cin karo. Wannan yana cewa a saki zai jawo mutane wajen su fahimci addinin Musulunci.
Wannan yana cewa a kashe,
Shi kuma Khalifa Umar na cewa a saki, afwan, a kashe su.
a kashe, a kashe.
Kuma lokaci ɗaya dukkansu a matsayin sun ba da a matsayin gudunmawa da falala.
Sun ba da duk da gudunmuwa ce da suka ba da Maulana. Baka je ya ce akwai durusun wa ibarun azima ba. Wannan kawai yana nuna ma zantuka ne menene alhaqqu wal insafu. Bai da abin da zai faɗa ne. Alhaqqu wal insafu baya da shi ne.
Kuma marubuci ɗaya akan mutane biyu.
La marubuci ɗaya ne, ai shi yasa na ɗauki Dr. Sallabi ɗin ai.
Zan akwai cin karo a wannan, saboda idan na ɗayan zai zama falala to na biyu bai kamata ya zama falala ba. Saboda akwai cin karo in aka haɗa waɗannan maganganun manyan sahabban guda biyu.
So sun yi hannun riga Malam Shamsu.
Sun yi hannun riga.
Kawai zai zo, za su zo su yi ma tabriri ne da taujihat. Wannan in aka kalli kada a raga makafiri wani abu ne mai kyau. Wannan in aka zo aka kalli cewa kwaɗaitar da al'umma ne ya zuwa ga addinin musulunci wani abu ne mai kyau. Ila akirin ƙayama wannan tabrirat din ne za a zo a yi. Dr. Sallabi yana nuna ma cewa yanzu fa duk abin da yake da shi ya ƙare.
Na'am.
Daga nan sai ya shiga cewa yanzu Khalifa Umar yana cikin waɗanda suka ruwaici labarin cewa ma'aiki ya ce nan ne gurin wane, nan ne makwancin wane, nan za a kashe wane, nan za a kashe wane. Kuma wannan ya haƙƙaƙa, ma'aiki ya zo yana cewa wane da wane, kun ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku alƙawari.
Na'am. Gafarta malam, muna da kira, afwan.
La mushkila lokacin su ne Malam Shamsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, malam, barka da warhaka.
Malam, sannunku, muna muku barka da zuwa Alwilaya TV Hausa. Afwan, da wa muke magana?
Ina magana da Umar Zubairu Samina.
Malam Umar Zubairu, barka da warhaka.
Na'am. Malam Umar Zubairu, Malam na jin ku, bismillah.
Yawa, ina gaisuwa ga Sheikh Malam Yusuf Jude.
Na godiya ƙwarai Malam Umar, Allah saka da alkhairi.
To malam, ina da tambaya ne.
To Allah ya sa na sani Malam Umar.
Malam, to shi wannan ruwayan da aka ce Umar ya kashe wannan ɗan uwan nashi ta tabbata, ta inganta wannan ruwayan? Tambayan kenan.
To
Na'am.
Malam Umar, na fahimci tambaya da
Na'am malam, insha Allah su malam za su amsa tambayan ku.
zan amsa tambaya da na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sannun ku da wannan lokaci.
Shi na yi ishara da nuni, ba na so in yi ta'aliki akan cewa da gaske shi binciken da Dr.
Na'am, gafarta malam.
Sallabi ɗin ya yi haka ne ko ba haka ba ne.
Na'am.
Illa da gaske ba Dr. Sallabi kawai ya kawo wannan maganar ba, la akwai magabata da sun kawo. Kamar yadda yake kuma akwai bahasi tsakanin malamai akan wannan bahasi ɗin.
Illa me suka faɗa galiban irin wannan, tunda ba maudu'i na bane. Tunda in nace kaza, to akwai buƙatar in zo in baje koli.
Na'am, wanda kuma zai ɗauki lokaci da shiga cikin zurfin maudu'i ɗin.
Wanda kuma yawwa bana so in shiga wannan maudu'i ɗin. Yawwa, bana son in shiga shi in safi. Yawa, musamman ma hadafi na kawai shine da muka ce Imam Ali, ba wai kawai muna so mu yi ta faɗar Ali ba ne. Lala, Ali ne yake da abin da za a faɗa ɗin. Ba ana cewa saura ba su da ba, amma ma damar aka faɗi nashi, to duk wanda ka ɗauko ba zai kai nashi ba. Kawai ni abin da nake so in isar. So wannan yasa ba na so in naƙasha abin da shi Dr. Sallabin ya faɗa cewa eh, da gaske akwai ko babu. Almuhimmu ba Dr. Sallabi kawai ya kawo ba gaskiya. Akwai malaman tarihi har da wasu da muka karanta ibarorinsu a baya da sun lissafa cewa eh, su ma iya mutum ɗayan nan suka iya kawowa. Kamar yadda wasu malamai kuma suna da iskali da gyaran fuska a kai, wanda kuma ɗabi'a ce ta malamai, cece wannan cece ku ce tankaɗai da rairaya a dunkule. So a dunkule akwai ruwaya ɗin, kamar yadda kuma akwai masu magana a kanta. Illa kawai tabbatarwa ko korewa yana da buƙatar bahasi da bincike, me dalili da hujja yake hukuntawa.
Na'am.
Almuhimmu, bayan nan Dr. Sallabi sai ya shiga kawo cewa Khalifa Umar ya ruwaici cewa ma'aiki ya gaggaya musu guraren da za a kashe manya-manya ɗin Kafiran Qurayshawa, nan ne makwancin wani, nan ne makwancin wani, nan ne makwancin wani.
Kafirai.
Daga nan Dr. Sallabi, tun da bai da wani abu a hannun shi da ya rage mishi da zai faɗa, sai ya gangaro bayan an gama yaƙin Badar cewa akwai waɗanda suka yi zama, Umair ya yi sun yi zama akan cewa zai je ya kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Umair ibn Wahab. Saboda haka Umair ibn Wahab sai ya zama cewa kafin ya karɓi addinin musulunci, bayan an gama yaƙin Badar, cewa yana so ya kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Daidai lokacin da Umairu ya zo Madina, Khalifa Umar yana cikin gungun al'umman musulmai suna ta tattauna abin da ya auku a Badar. Wannan kaga shi ma yana ƙara ishara da nuni da cewa me fa'idar Badar ɗin. Wannan yasa su kansu sahabbai bayan an dawo gida me suke ta tattaunawa? Ana ta tattauna abubuwan da suka auku a Badar. Wa yadhkuruna ma akramahumullahu bihi. Suna ta tattauna nasarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya haƙƙaƙa musu.
Na'am.
Da kuma abubuwan da suka ga an yi ma menene maƙiya musulunci. Wannan yake nuna ma Badar ya take ne.
Na'am, gafarta malam.
Ba matsala, lokacin su ne.
ya Riga ya yi hali ne insha Allah.
Lala mushkila, zama mai zuwa ma kammala, ba mu da gaggawa malam Shamsu.
Na'am, idan Allah ta'ala yana mana zama na gaba sai su malam su ɗora inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar nake muku fata alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.